Wai Mr. Fuad, Rarara mawaki, yana yawan aikin alhairi. Na tambaya wasu aikin alhairi, mai shin ya gaya mini wai Rarara ya gina masallatai babu adadi da yawa, kuma yana cikin ginawa. Ta wannan wato in haka ne, akwai maganan da ya kamata in ji, kuma maganan nan yana fitowa ɓangare guda biyu ne. Bangare ɗaya shine mai aikin kirki ne, amma shin aikin lada ne? Wurin dan wan ya kamata ya mai da hankalin shi. Eh, aikin kirki ne mutum ka gina masallaci ko ka gina masallatai, amma shin gina masallacin kawai ya mai da wannan abin aikin kirki da aikin lada gaba dai, ko dai ɗaya ne babu wancan? In muka tuna wannan Masjid Addirar, wannan masallaci aka gina daga Madina bayan manzan Allah ya fito yaki, ina ce kamar yaki ne Tabuk, da ya zo ya dawo aka bashi aya ta sauko game da wannan masallacin nan, Masjid Addirarin nan. Ubangiji ya gaya mishi abin da ya sa aka shirya wannan masallacin, ba yi shi da niyya mai kyau ba. Akan haka nan kagan gina masallaci aikin kirki ne, amma wancan mutanen da suka gina daga Madina ba su da lada. Gashi kuma an baka reason why, aya Alkur'ani. Kenan gina masallaci kawai bai mai da wanda ya gina abin mutumin kirki, ko ya mai da wannan abin da kan yi aikin lada. Amma in aka duba abin nan face value, na ce aikin kirki ne. To mu zo kan Rarara, nashi kuma aikin kirki ne, kamar yadda shi dan ya fada, yana yawan gina masallatai da yawa, babu adadi. Jin wannan nasa alhairi ne, aikin kirki ne gina masallaci, amma kari Rarara ya saya wurin. Ya kamata nasiyan da za mu ba Rarara shine me ya ci gaba da wannan aikin kirkin nan, amma ya yi shi domin samun lada. Kar ya zo ana cewa ya yi aikin kirki amma ba lada ciki. Ka gina masallatai amma babu lada. Abin da ya sa nashi ke da matsala shi kuma shine me aikin da Rarara ka san shi da shi wurin waƙa, mafi yawancin mutanen Najeriya, musamman Arewa, aiki ne waƙa game da siyasa. Cikin wannan waƙa kuma game da siyasa, wai kararai, kage, sharri, cin mutunci wai yana yi. Aka tambaye shi kuma ce bai da hujja, aikin shi ne, ya dai wakan an sa shi shi yayi. To daga nan shi a biya shi kuɗaɗen. In ya zo baya ya da wannan abin da majority suka ce wai sharri ne, kage, kasafi, ba ta sunan mutanen kirki da sunan siyasa, in an biya shi wannan kuɗaɗen, wai shi cire wani ciki shi je gina masallaci. To kai mai sauraro, irin wannan kuɗi in ka samo shi da wannan hanya, in ka zo ka gina masallaci, aikin lada ne? Ka tambaye kanka, ki tambaye kanki. Amma in ka tambaye ka shin gina masallaci aikin kirki ne, ka ce eh, alhairi ne gina masallaci. Amma kai da ka yi shi, ka yi wannan aikin kirki, amma ba ka samun ladan, wanda shi ya salla wurin shi ya samu ladan shi, amma kai za ta ce a ka gina masallatai ne amma babu lada. To shi wannan mawakin, wato Rarara, ya kamata ya kasance mai zurfin tunani, ya dawo baya ya yi tunani da kyau, nisan kamar aikin kirki ne gina masallatai nan, amma ladan ake nema, ba aikin kirkin nan ba da za a yabe ka da shi. Amma niyan da koko anyan da kake bi ka samo ka zo ka yin nan, shi ba ta maka ladan da baka samun ladan ka zo ka aikin kirki. Amma kafin a biya ka wannan kuɗaɗen, Wani ka taba shi, ka ci mishi mutunci, wani ka kwaba mishi kashin kare, wani ka kwaba mata kashin kwado. Wato mutane sai su ta kawo nasu kala-kala. Ka gani, in ya ka ja ka saulara lyrics na cikin wakokin kuma, sai ka ji gashi na wannan ababen suna ciki. To kaga, in dai wannan shine sana'an aikin da kake yi, ka samu kuɗi, ka zo ka yi aikin kirki da shi, amma babu lada, to ya kamata ka sake lissafi. Akwai wakoki da daman da yake za ka yi kuma ka samu ka yi aikin kirki da shi kuma ka samu lada. Amma wanda zai zo a baka irin wa'anga wakokin siyasan, ko kuwa kai da wani ku samu saɓani, a shirya wani waƙa game da mai shi da rayuwar shi da yake babu gaskiya cikin, an ce ka kawo hujjoji 100 bisa kan 100 baka da shi, amma cikin interview shi ka ce a kai dai aiki na ka kawo maka ka yi, shi ka je ka yi aka biya ka, shi kenan. A'a, kenan mutum zai je sha isar da giya, ya zo gina masallaci, ya kuma samu lada? Impossible. Amma aka ga ya gina masallaci, an ce gina masallaci aikin kirki ne. Amma shi da ya je samo wannan aikin da ya je yin sadda giyan da ya kawo kuɗi ya zo ginan nan, yana aikin lada ne? Ba aikin lada ba ne. Shi yasa duk abin da yake ba daidai ba ne, in ka je ka yi ka samo kuɗin ka zo ka gina masallaci, ka aikin kirki, amma ba aikin lada ba ne. Abin nan daban-daban ne. Shi yasa shi dan wannan da ya turo wannan saƙon, Fuad Umar, na baka amsa. Wannan kuma nasiya ne, ya kamata shi Rarara ya yi aiki da shi. Ya kasance wakokin in aka kawo mishi, ya tambaye su, kaza kaza kazan ga, menene hujjanku? Za ku kare kanku? In suka ce za su tabbatar hujjan gasken abin, shi ce to ku zo zan koya muku waƙa, ku ku je ku yi. Amma shi dai bai yi. Kaga ko kuwa a shi ya ce musu su cire wani ɓangare ciki wanda shi bai da tabbas kan wannan magana, ya so yi waƙa da zai nuna alkhairin da suke zuwa da shi, shi base wakan shi kan wannan. Suna da wani policies, wani wato anyan da suke son su bi su taimake rayuwar talaka, shi su kawo shi waƙa da shi ya ƙarfafa ma mutane gwiwa. Kaga waƙa ne kuma aikin kirki ne kuma aikin lada ne, ya gama bin duka kenan. Amma ka ignore ɓangaren ladan nan, ka ta irere wani ababen da yake kai da kanka aka kawo maka, aka ce maka musulunci me ya fada aka kawo maka magana, musulunci wai aka kawo maka magana game da wani, ka je ka yi bincike. Rarara baka bincike, she ka zo ka faɗi, amma ka masa maka game da hujja, she ka ce wai kai dai aikinka ne, an kawo maka abin she ka yi, she aka biya ka. Amma musulunci me ya fada kenan? Abin da musulunci ya fadan ka gefe da shi, ka dai yi wakan siyasan kawai ka karɓi kuɗi, ka zo kuma kana gina masallatai. Ubangiji bai yarda da wannan ba, bai yarda da shi ba. Kana manipulate abin kenan. Ya kamata tun da ka san kaman musulunci wai ka yi binciken abin sannan ka zo ka yada, to kenan wannan wakan nan duk abin da za ka fada ciki ya kamata ka yi binciken shi, kana da tabbas 100% kaman gaskiya ne, sannan ka fito ka zo ka yi. In ba haka ba, ka san ba ka saba ka yi wannan aiki ba, ba ka samu tabbasin ba, shi ka zo ka yi, shi aka baka millions of naira, shi ka je wani kauye ka je ka build musu masallaci, shi ka yi hoto da video ana yadawa, wai Rarara mutumin kirki ne. Eh, aikin kirki ne, amma ba aikin lada ba ne. Wurin lissafin da ya kamata Rarara kana yi kenan. In ka soma wannan lissafin ga da wakokinka, wato wannan abin da al'umma majority suka ce shari da kage na yawa cikin ya ragu, kuku an daina jin irin wannan maganan nan. An daina shan kamar waƙa yanzu ga ya ta fitowa da yanda ya kamata. Da yanda ya kamata kai ka yarda da wani kamar mai shin shi gaskiya zai faɗi maka, amma gaskiya ka san mai shin ba nabi ba ne, ba ka shaida ba, amma ka zo ka yada.
Isa aikin kirki daban, aikin lada daban. Suna na Fuad Umar from Kibla FM, ina ce muku assalamu alaikum.